Mu gyara hali, mu inganta tarbiyya musulmi. Mu gyara hali, mu inganta tarbiyya.
Allah madaukakin sarki cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kanku kuma ku kare iyalanku daga wata wuta wanda makamashinta duwar watsu ne da mutane. To idan mutum zai gudu, ya kamata ya gudu tare da iyalansa ne. Idan ka gudu ka tsira, iyalanka ba su tsira ba, to ai baka tsira ba. Kowa so yake ya ga cewa ranar tashin alkiyama yana tare da iyalansa. To amma mu sani cewa kai za ka yi naka ne, shirya a hannun Allah madaukakin sarki yake. Idan mutum ya yi abin da zai iya yi, abin da kuma ya zama wajibi a kansa ya sauke, sai aka samu matsala, to Allah ba zai kama shi ba, kuma Allah ba zai tambaye shi ba. Amma idan ya zamanto akwai sakacinsa a ciki, to Allah zai kama shi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowannen ku sai an tambaye shi dangane da abin da ya kiwata. Manzo sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi maganan shugaba adili, sai ya ce: warrajulu ra'in fi ahli baitihi. Mai gida mai kiwo ne a cikin mutanen gidansa ko akan ahalin gidansa. Wa mas'ulun anhu, kuma za a tambaye shi dangane da su. To idan mutum ya san wannan, to ya san akwai ɗawainiya a kansa kenan. Haka kuma ita matar gida, wazaujatu ra'iyatun fi ba'li zawjiha, fi baiti zawjiha ko baiti ba'liha. Ita ma mai kiwo ce, za a tambaye ta dangane da gidan mijinta, ‘ya'yansa, dukiyansa, masu aiki a ƙarƙashinta da suke gidan. In mai gida ya fita, ita ce mai gida. Duka Allah madaukakin sarki zai tambaye ta. To amma akwai hanyoyin da mutum zai bi ya kawo wa kansa sauƙi. Daga cikin hanyoyin da mutum zai bi ya kawo wa kansa sauƙi shine tun tale-tale, tun tashin farko. Tashin farko shine matar da zai aura ya zama ta gari ce, saboda kaso mafi yawa na tarbiyyar yaro a hannunta yake. Shi mai gida idan ya fita, to zai barta da yaran ne. Idan ita ta gari ce, to za ta ci gaba da ɗora su akan hanya ta gari. Idan ita ba ta gari ba ce, to duk ƙoƙarin namiji zai sha wahala. Haka kuma ita mijin, ita matar, dole a dubi mijin da zai aure ta wani irin miji ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yadda da addininsa da halayyansa ya zo, to ku aurar masa mata. Illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Idan kuma ba ku aikata haka ba, to fitina da barna mai girma zai faru. Saboda haka idan aka akasa abun ma haka ne, ita ma matar Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace, ana aure saboda abu huɗu: li jamaliha wa li maliha wa li nasabiha wa li diniha. Wani kyan matan zai gani ya aure ta, wani dukiyarta, wata nasabarta, ‘yar wane ne, ‘yar gidan wane ne, waye da sauransu. Sai kuma wanda zai dubi addini. Idan tana da wayancan guda ukun ta hada da addini kuma ba, shikenan 100% ko? To amma in tana da uku ba ta da addini ba, sifir, zero. Saboda wayancan duka za a wayi gari za su iya gushewa. In ita ‘yar wane ne, ɗan wane ne, ana mutuwa, ana talaucewa, ana sauka daga mulki, ana sauka daga sarauta, za a wayi gari babu, sai dai a ce ‘yar tsohon kaza ko ‘yar marigayi kaza. Mana in don dukiya ko mulki ko wani abu na duniya mutum ya aure ta. Haka kuma kyau yana zagwanyewa ko ta hanyoyi daban-daban, ko ta tsufa, ko ta wani rashin lafiya, ko ta accident, ko ta kaza, duka kyan mutum yana iya gushewa. Dukiya kuma mun sani mutane da yawa waɗanda da suna da shi yau ba su da shi. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wanne za mu zaɓa. Ya ce ka zaɓi mai addini, domin a cikin yin hakan muna magana akan tarbiyya ne. In ka zaɓo mai addini ɗin, to za ta ɗora yaranka ma akan addini. Daga cikin abin da zai riƙa riskan mutum in ya bar duniya shine addu'an da ɗa na gari yake masa. Ɗa na gari ko ba za a sami ɗan da bayi da tarbiyya ya zama na gari ba. To amma idan ta haɗa, tana da addinin kuma ta haɗa da kyau da kuɗi da wannan, to ya fi ko ya komai ya cike kenan. Amma addinin shine muhimmi, saboda maganan abin da ya shafi tarbiyya. To idan aka yi wannan, akwai wani ɓangare da mutane suke bari yanzu, shine ɓangaren da ake magana akan bincike. A yi bincike akan mutum, a yi bincike akan gidansu. Mutane sukan bar shi yanzu, sai in an zo abu ya kwaɓe daga baya sai ka za ana ta kame-kame, ana ta cewa to ya aka yi ma aka ba da ita, ya aka yi ma ya aure ta, ya aka yi kaza. Kai a zo ana neman sa ma ba wani wanda ya isa ya masa magana. Tun farko ya kamata a yi bincike a tabbatar da wani irin mutum ne. To amma ba a yi, ana duba motar da ya zo da ita, ofis ɗin da yake aiki, ko waye ko waye ko waye. Akwai wanda za ka ga ya yi aure guda 12, amma kuma inda zai je ya sake nema yau ɗin nan za a sake bashi, saboda ba bincike ake yi ba, shi aka kalla kawai haka. To irin wannan yana da kyau a tsananta bincike ɗin, domin ta yaya za a san cewan ya zo shi wanda ya zo mai addini ne? Sai an yi bincike. Ta yaya za a san cewan yana da halayya na gari, ɗabi'u na gari, wanda zai iya yin mu'amala ta gari da wacce ya aura ɗin ma tukun? Dole sai an yi bincike, an san yaya halin sai. Haka kuma ita ma a yi bincike. Wannan yana faruwa saboda yawan mace-macen aure da yake faruwa yanzu yana daga cikin abin da aka bari, gabar da aka bari. Wani sai ya nemi mutum wanda ake ganinsa da mutunci a wannan gidan, sai ya ɗauke shi, sai a je a yi tambaya.
Shi kuma yana ganin kamar an karrama shi ko an mutunta shi ba tare da ya san mutumin da zai je ya yi wa tambaya ba. Sai an je an yi tambaya, an yi aure, an yi kome, wata 2, wata 3, an samu matsala, sai a dawo wajensa. Shi kuma ya nemi wancan ɗin ma ya rasa shi. Dama a waya kawai suka haɗu ko kuma a masallaci. Dama ya ɗana tarko ne, ya zo yana ɗan sallah, a ɗan saba ganinsa na kwana 2, 3. Daga nan kuma sai a neme shi ya rasa. Kai kuma ka jefa kanka cikin fitina. To irin wayannan abubuwan duka dole sai an kiyaye su. Abu na gaba, bayan an yi aure ko kuma a lokacin da za a yi auren, sai a kiyaye. A lokacin aure a yi abin da Allah ba zai kwashe albarkansa a cikin auren ba. Da yawa abubuwan da suke faruwa yanzu lokutan aure, tun daga nan ake barin albarkan, ake jefar da shi. Kuma a yi ta cewa Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sanya albarka, kuma abin da Allah ya ce ba a yi ko ba a yi ba. Ko kuma a ce za a yi yaudara, sai a saka wani abu guda ɗaya na Allah a ciki, a yi bakwai kuma na shaidan. Kwata-kwata za ka ji an ce an yi event 10 a aure, amma abu biyu ne kaɗai a ciki wanda yake zama na Allah, da ɗaurin auren. Don wayannan event 10 da za a yi duka, in ba ɗaura auren ba, aikin banza aka yi. Ɗaurin auren shine har yanzu ake yin sa yadda shari'a ta ce. Amma hatta walima da ake faɗa ana yi, za ka ga cewa dai don an saka dai don a ƙara yawan events ɗin ne, saboda abin da yake faruwa a wajen walimar, sai ka ga bambancin kawai shine wanda ya zo yake magana a wajen. Amma daga suturan da suke sakawa su zo wajen, suturan na shirin wani buki da za a yi da daddare ne bayan an fita daga wannan wajen, bai kama da wayanda suke zuwa walima ba. Sannan kuma ba za a fara da wuri ba sai gab da magariba, don dama ba ma su zo ba sai gab da magariba. Sannan in sun zo kuma a yi ta surutu haka, kuma za a tashi sallan magariba ba ba a yi ba, saboda duk fentin da aka yi ba zai yiwu a wanke shi ba a lokacin, sai an yi event ɗin dare an gama, sannan in ta kama za a haɗa sallolin, masu haɗa su haɗa, wanda kuma dama ba sa yi shikenan. Kuma ana son a samu albarka a cikin aure. Sannan idan an samu namiji da mace wanda suke da tarbiyya, idan aka yi auren, aka ɗaura aure, aka tare, to akwai process, akwai wasu matakai da shari'a ta sanya na su yi alwala, su yi nafila raka'a biyu, sannan ya dafa kanta ya yi addu'a. Tun daga lokacin kun ga an fara koran shaiɗan a gidan kenan. Sannan in sun zo saduwa su yi addu'a na koran shaiɗan, ya zamo bayi da rabo a cikinsu. In aka yi wannan addu'ar, shaiɗan ba zai kusance su ba. Saboda haka in ta samu ciki a ciki, shaiɗan bayi da rabo. To amma da yawa ba haka ake ba. Ko wanda ma musamman irin auratayya da ake gab da Ramadan ɗin nan, da yawa ba sa yin azumin ma, in sun ɗauka ma karya suke da yawa. Saboda haka sai an yi taka tsantsan. Idan ana da tarbiyya za a kiyaye dokokin Allah. To in Allah madaukakin sarki ya azurta su kuma da ɗa ko ‘ya, abu na gaba shine yaro yana da haƙƙi a sanya masa suna mai kyau.
Suna mai kyau, in ma mai style ne dai, ya zama akwai kyau a ciki wadda shari'a ta yadda da shi. Amma a je a saka sunan da ba a san ma'anansa ba, saboda akwai wani yayi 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 a ciki, ko ya zama yana da mummunan ma'ana, to wannan addini bai yadda da shi ba. Hausawa suka ce suna linzami ne. Idan aka sa wa yaro suna na gari, to ana sa ran ya zama nagari. Ana kuma sa sunan da ake tsammanin ya ɗauki mai sunan. Yanzu misali a ce mace ce an sa mata Maryam, to mutum ya ji a cikin zuciyarsa, a cikin ransa, yana fata ta zama irin Nana Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Wannan zai taimaka. To bayan wannan sai mutum kuma ya zamanto cewa in yaro ya fara tasowa, zai nuna masa Allah madaukakin sarki, kamar yadda a cikin Suratul Luqman Allah madaukakin sarki ya gaya mana, Luqman yake gaya ma ɗansa: "Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim." Wannan yana ɗora shi akan tauhidi ne, ya sani cewa Allah ɗin nan mahalicci shi kaɗai ne kuma ba shi da abokin tarayya. To ya san Allah, sai kuma a sanar da shi abin da ya shafi ibada. Aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Abubuwa guda nawa aka jera? Guda huɗu. Ka tsayar da sallah, still dai a cikin Suratul Luqman. Ka tsayar da sallah, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka yi hani da mummuna, sannan kuma ka yi haƙuri da abin da zai same ka. Wancan na farko abin da ya shafi tauhidi, kaɗaita Allah, wannan kuma abin da ya shafi ibadat. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umarci 'ya'yanku da sallah suna shekara 7. Idan suka kai 10 ba sa yi, sai ku dake su. Ma'ana a yi ta koya musu sallah, a yi ta umartarsu, ana tafiya da su, ana zuwa masallaci da su, su saba wannan har shekara 10. In kana yin wannan, in ya kai shekara 10 baya yi, to sai ka ɗauki mataki. Sannan kuma a ɗora shi akan akhlaq mai kyau. To abubuwan da kake yi masu kyau ya zamanto kana nuna musu. Misali, ya zo a cikin hadisi, Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce mutum bakwai za su shiga inuwan al'arshi, Allah zai saka su a inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwar sai wannan inuwar. Ya ambaci wa rajulun tasaddaqa bi yaminihi hatta la ta'lama ma anfaqa, hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqa yaminuhu. Mutumin da yayi sadaka da damansa har sai da hagunsa bai san abin da damansa ya ciyar ba. Ba wai ana nufin wannan hannun ba ne, makusantanka. To amma a cikin wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Idan kuka bayyana sadaka, madalla da wannan sadakar. In kuka ɓoye kuma kuka ba wa fakirai, fa huwa khairul lakum, shi yafi muku alkhairi in kun sani. To amma me yasa aka ce can in an bayyana din madalla? Sai malamai suka ce A lokacin da bayyanawan yake yana da fa'ida da za a tsinta. Daga cikin fa'idar shine in za ka yi, wani ya gani ya koya. Yanzu kamar kana tare da 'ya'yanka, ka ce zo ba wa mai baran can kaza, domin kana ƙoƙarin ka ɗora su akan ba da sadaka. Ba ka yi don riya ba, ka yi ne don tarbiyyantar da su, ka ɗora su akan aikin alkhairi. Saboda haka kana da lada. In kana shugaba ko malami, in kai don wasu su gani su kwaikwaya, to wannan ma yana da kyau, madalla. Amma al'aslu shine cewa idan mutum zai bayar, asali shine ya bayar a ɓoye, don kar ya taɓa imaninsa, ya zamanto riya ya shiga ciki. Amma in zai bayyana don wasu su yi koyi, musamman 'ya'yanka kana son su san cewan ba da sadaka abu ne mai kyau kuma akwai lada a ciki, babu laifi ka bayar a gabansu, babu laifi ka aike su su kai. Wannan yana cikin tarbiyya da mutum zai ɗora 'ya'yansa a kai, kuma ya zamanto cewa yaran sun tashi da sadaka. Mun ba da misali ne kawai, ba wai sadakar kaɗai ba, abubuwa da dama. Za ka je wani aikin alkhairi, ka tafi da su, su gani, domin gobe su ma su yi in baka nan. To wannan duka haka ya kamata ya zamo. Bayan wannan sai mutum ya zaɓa ma mai ‘ya'yansa abokai na gari. Mutum ya tabbatar da suwaye ‘ya'yansa suke mu'amala, ba wai kawai za ka bar yaranka han hai sai abinda suka ga dama za su yi. A'a, Allah madaukakin sarki ya ɗora maka nauyi na tarbiyyantar da su, kuma dole ka sauke domin za a tambaye ka. To daga cikin wannan nauyin shine ka tabbatar da su waye yake mu'amala, ka tsare yara da ake kamawa ko 'yan kalare ko masu shaye-shaye, mace ce ko namiji, ka tambaye shi yaya aka yi ka fara yin wannan abun, ka ji me zai ce maka. Ko ya ce abokansa ne, wani abokinsa ne, ko ta ce ƙawarta ce.
Amma da yawa iyayensu.
Na'am.
Da yawa zai ce ma iyayen shi ma mamansa ne in yayi bayan in yayi dama faɗa sai ta ce ba na so.
In yayi mai?
In yayi, in yana yin abu, in baban ya zo ya tsawatar, sai ta nuna fushinta, sai ta Je yayi.
Yaya aka yi ya fara yin? Yaya aka yi ya fara yi din?
Iyayen da ba su damu da 'ya'yansu da suwaye suke mu'amala.
Duk dai an dawo kan maganan dai. Abinda na ce shine iyaye su zaɓa ma 'ya'yansu abokai, domin mafi yawan waɗanda za ka samu ya fara shaye-shaye zai ce ma abokinsa ne, ko za ta ce ƙawarta ce ta fara bata ta sha. Uwar ne take bata ko uban? Eh, yawwa. Iyaye kam sakacinsu na farko shine da ba su san waɗanda suke abota da su ba har suka fara yi. Sannan sakaci na biyu shine in an zo an ce suna yi, sai su ce an tsani yaransu ne, sharri ake musu. Amma dai farawa, in ka yi mu'amala da su, ka zauna da su, ka tambayi mutum ka ce tsakaninka da Allah yaya aka yi ka fara shaye-shaye, zai gaya maka, ya ce ma abokinsa ne, ko ta ce ƙawarta ce. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka samu aboki nagari. Samun aboki nagari kaman wato wanda yake ɗauke da turare ne. In ka samu aboki nagari, kaman ka haɗu da mai tallan turare, ko ya baka kyauta ko ka saya a wajensa, ko kuma dai ka ji ƙamshi zuwansa.
Bayan da za a yi mai tallan turare ya zo ka ce kana jin wari, sai dai in kai kake da matsala kuma. Eh, duk wanda mai turare ya zo tallan turare ya ce ya ji wari, to ai sai asibiti. To ya baka kyauta shine in kana tare da shi ya ga kai kuskure ya maka gyara. Ka saya a wajensa shine kai ka tambaye shi ya gaya maka. Ya barka da ƙamshi shine ya zamanto cewa in ana ganin kuna mu'amala, yadda ake ɗaukansa mutumin kirki, kai ma sai a ɗauke ka mutumin kirki. Amma wanda ya samu aboki na banza, to shi kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ya huda maka riga, saboda shi kamar mai hura zuga zugi ne, ko ka ce mai walda a yanzu. In ka matso kusa da shi wuta na tartsatsi, to sai ya huda ma riga. Huda ma riga shine ka wayi gari ka zama irinsa. In yana shaye-shaye, ka wayi gari kana shaye-shaye. In yana sane, ka wayi gari kana sane. In yana kisan kai, mutum ya wayi gari yana cikin masu kisan kai, to ya huda maka riga kenan. Ko kuma ka ji mummunan wari kamar mai kwashen sadda ko in dai zai matso kusa da kai, ya yi aiki ya tashi, kafin ya yi wanka ya matso kusa da kai za ka ji wari. To haka ne shi kuma warinsa shine in an ganka kana yawan mu'amala da shi, aka ce abokinka ne, to haka yadda ake ganinsa bayi da mutunci, ake ɗaukansa bayi da mutunci, haka kai ma za a ganka. To idan mutum ya kiyaye irin abotan da ɗansa zai yi, ya zamanto da mutanen kirki ne, to kasancewansa tare da su shi ma ana masa fatan zai zama mutumin kirki. Akwai ‘yar ƙissa da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayar dangane da wani wanda ya kashe mutum 99. Ya tafi wajen wani mai yawan ibada, ya tambaye shi, ya ce, "Na kashe mutum 99, in na tuba Allah zai yafe mini?" Ya ce, "Tafi, tafi ka bani wuri, kar ka yi zunubin ka ya shafe ni. Ta yaya za a yi Allah ya yafe maka?" To tun da shi dama ai yanzu yafiyan yake so, in dai ba za a yafe masa ba kan me zai hana ya ci gaba da abin da yake? Sai ya fara da shi, sai ya ƙara shi ya cika 100. Amma da ya je wajen malami wanda ya yi karatu ya fahimci addini, sai ya ce, "Wa zai shiga tsakaninka da Ubangijinka? Allah zai yafe maka, amma dai idan ka tuba ka bar wannan gari ɗin da kake ciki, saboda masu laifuka irin wannan sun yi yawa, ka koma gari kaza, akwai mutanen kirki a wajen, in ka je ba za ka ci gaba da yin wannan ba." Sai ya tuba, sai ya kama hanya yana tafiya. Akan hanya sai ajali ya yi halinsa, sai ya rasu. Sai ga mala'ikun rahama sun sauko, ga mala'ikun azaba sun sauko, kowanne yana cewa nashi ne, shi zai ɗauka. Allah ya turo mala'ika ya zo ya musu hukunci a tsakaninsu. Ce to abinda za a yi, a auna daga garin da ya fito zuwa inda yake da kuma inda yake zuwa garin da zai je, ina ne ya fi kusa? Inda ya fi kusa, in garin mutanen kirkin nan ne, to a bar shi wa mala'ikun rahama su tafi da shi. In kuma inda ya fito ya fi kusa da shi, to mala'ikun azaba su tafi da shi. Cikin rahaman Allah, wasu malamai suna gani Allah madaukakin sarki sai ya taƙaice wancan wajen, ya matso da garin da yake garin mutanen kirki ne, da aka auna aka samu ya kusa da wannan garin da take ɗaya, aka mika shi ga mala'ikun rahama. To wannan hadisin shi kansa yana nuna cewa zama da mutanen kirki yana sa mutum ya zama mutumin kirki. Kuma ai dama kullu mauludin yuladu alal fitra, fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kowane ɗa ana haifansa musulmi ne, sai dai babansa ya mai da shi ba Yahude, iyayensa su mai da shi Ba Yahude, ko su mai da shi ba Nasare, ko su mai da shi ba Majuse. To ashe akwai environmental influence, influence na inda mutum yake. To in ka shiga cikin abokai na ƙwarai, sai mutum ya zama na ƙwarai. In mutum ya shiga wannan, sai Allah ya cece shi daga hannun waɗannan mugayen. Don in kai ƙoƙarin kai mutum yana cikin su ma, in yayi ƙoƙarin fita, sai sun nemi su halaka shi, saboda suna ganin kamar zai je tona musu asiri. To wannan shi ma mataki ne na gaba. Sannan abin da ya shafi saƙafa na yaro, wayewan wannan zamani ɗin, a ɗora shi a kai ba tare da kuma an fita daga nitaq na shari'a ba, ba tare da an fita daga hudud na shari'a ba. A koya masa kwamfuta, amma yana da limitation na shiga abin da ya shafi wuraren da za su iya bata masa tarbiyya. Kada ya zamanto cewa a rufe ke kirif, shi ba abin da ya sani. A lokaci guda kuma kada ya je ya tsallake boundary. Kada yaro ya zamanto cewa bayi da wayewa, bai san sakafan zamaninsa ba. Abu na gaba wanda yake shi ne mafi girma a cikin duk waɗannan abubuwan shine addu'a. Addu'an nan kuma ana yi tun kafin mutum ya yi aure ko? Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kai ta roƙon zuriya waɗanda za su faranta maka rai, waɗanda suke masu jin tsoron Allah, ta yadda za ku zama jagorori na masu tsoron Allah. Mutumin da yake yin abin da ko wanda yake yin abin da baya da kyau ne, baya fatan a ce 'ya'yansu sun ɗauki wannan halin. So yake su fi shi zama na gari, su fi shi mutunci, su fi shi komai. ‘Ya'ya ne kawai in an ce Allah ya sa ya fi ka, still za ka ga mutum yana dariya. Amma da za a nuna wani a ce Allah ya sa wani ya fi ka, sai ka ga an jawo matsala, sai ka ga an jawo matsala. To dole a yi ta addu'a. Akwai wurare da dama banda wannan ayar da muka karanta wanda annabawan Allah suke roƙon Allah zuriya ta gari, kamar Annabi Zakariya alaihi salam, wanda ya daɗe bai samu haihuwa da wuri ba. To shi ma ya roƙi Allah madaukakin sarki, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Fanadatu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Yana roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi zuriya tayyiba, kuma Allah madaukakin sarki ya azurta shi da Annabi Yahaya alaihi salam a shekarun da ba a tsammani, kuma matarsa bakararriya ce, juya ce, ba ta haihuwa. To duka irin wayannan addu'a shi yake kawo su, domin mun san na Maryam ita ma lokacin da Annabi Zakariyan shi yake kula da ita, shi yake kafalcinta, yake riƙe da ita, in ya je ya zo sai ya same ta da abinci iri-iri da kayan marmari wanda ba a lokacinsa ba. Ya ce, anna laki haza, daga ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah. Ya ce wannan daga wajen Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah madaukakin sarki yana azurta wanda ya ga dama ba tare da kididdigewa ba. A nan ne inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab shi ma ya sa shi ya je, in dai har Allah madaukakin sarki zai kawo mata kayan marmarin da ba a season ɗinsa ba ne, to ba abin da zai hana shi ma ya iya bashi ɗa.
Idan ya roƙe shi, ko da ya wuce shekarun aihuwa, matarsa kuma ba ta aihuwa, kuma haka ya roƙi Allah, Allah madaukakin sarki ya azurta shi da ɗa na gari, annabin Allah, Annabi Yahaya alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam, annabawan nan duka haka za ka ga wa min zurriyati, maganan zuriyarsu. Kuma ka yadda na faɗa da su, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin abin da zai amfani mutum idan ya zamanto cewa ya bar wannan duniya din shine ɗa na gari wanda zai riƙa yi masa addu'a bayan baya nan, ya yi sadaka a madadinsa bayan baya nan. Banda ilimi, in ka ba da ilimi, ilimin da mutane suka amfana da shi, suna aiki da shi, su ma suna ba da shi, to shi ma zai biyo ka. Sai kuma sadaka jariya, ka samar da wani abu wanda yake amfanan al'umma, ko da bayan baka nan zai ci gaba da ladanka, zai ci gaba da gudana. To amma tunda muna magana akan tarbiyya ne, shine wanda ya shafi maudu'in da muke yi, to mu lura da irin yaran da muke da su yanzu, irin 'ya'ya da suke tashi yanzu. Iyayen nasu ma kwata-kwata ba sa ransu, su dai abin da yake gabansu shine damuwansu. To in ba mun tsaya ba mun ɗora su akan wannan, shi yasa za ka ga cewa yanzu abin da kawai ya saura yara ba su fara yi wa iyayensu ba shine kai su gidajen gajiyayyu, tsofi, irin yadda ake a Turai. Amma duk wata fitsara suna yi, sai wanda Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wayanda suke yin su suka fi yawa akan waɗanda ba sa yi, na raina iyaye da jin cewan ba su isa ba, da kuma iyayen su ma na yanzu Allah ya kawo mu wani zamanin da su ma sai ka ga cewa Allah madaukakin sarki ya sa kai ne babba, kai kake da cikakken hankali, kai kake da sunna, kai kake da kome. An saka maka wani a ƙarƙashinka don ka ɗora shi akan hanya ta gari, sai ya zamanto kuma zuciyarsa ta koma yaron ne zai juya shi, abinda yaron yake so shine za a yi, ba abinda shi yake.